Zaɓin Abbana, babi na 15. Bismillahirrahmanirrahim. Rungume ta yi a ƙirjinsa cikin shauƙin santa ya ce, "Baby na, ke 'yar baiwa ce, kin jiyar da ni daɗi marar misaltuwa. Na shiga cikin farin ciki wanda ban taɓa tsintar kaina a ciki ba, duk ta dalilinki." Kiss ya manna mata a goshi. Washe gari, kiran sallar asuba ne ya tada shi. Miƙewa ya yi ya shige toilet ya yi wanka ya ɗauro alwala. Ya wuce masallaci. Ana idar da sallah ya dawo. Ƙarasawa ya yi bakin gadon ya fara jijjiga ta. A hankali ya ce, "Baby, baby, ki tashi ki yi sallah, kada rana ta yi." Ɓata fuska ta yi ta ce, "Baby, ka ƙyale ni, sai zuwa anjima zan yi." Kallonta ya yi ya ce, "Don Allah ki daure ki tashi ki yi sallah. Kin ga zuwa anjima rana za ta yi." Shagwaɓa fuska ta yi kamar mai shirin yin kuka ta ce, "Baby, ka ƙyale ni don Allah." Ƙyale ta ya yi ba don ransa ya so ba, sai don baya son ɓacin ranta. Kwanciya ya yi ya jawo ta jikinsa suka ci gaba da barcinsu. Bai farka ba sai wajen ƙarfe 9:30. Jijjiga ta ya fara yi tare da faɗin, "Baby, ki tashi. Baccin ya isa haka. Ga shi rana ta yi ba ki yi sallah ba." Kuka ta sa ta ce, "Baby, ni fa ba a tashi na idan ina barci. Ka kiyaye, ko zuwa nan gaba. Lokacin tashi na bai yi ba, sai zuwa anjima." Jawo bargo ta yi ta lulluɓe kanta. So hana ganin laifi. Duk da ƙin yin sallar da Minat ta yi bai sa Muhammad ya ji haushinta ba, sai ma murmushi da ya yi, don shi a ganinsa yarinta ne ke damunta. Ba ta tashi ba sai misalin ƙarfe 11:20. Toilet ta shiga, wanka ta yi na soso da sabulu, ba ta yi wankan tsarki ba, ta fito jikinta ɗaure da tawul. Zama ta yi a gaban miro, shiryawa ta yi cikin wata 'yar ƙaramar riga, wadda iyakacinta cibiyarta, gajera ce, ta sanya wando iya gwiwa, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Turaruka masu ƙamshi ta fesa, ɗakin ya haɗe da ƙamshi. Kai tsaye falo ta nufa ba tare da ta yi sallah ba, dama kuma ba ta damu ta yi sallar ba. Ta tarar da shi zaune a kan kujera, zama ta yi a kan cinyarsa. Kallonta ya yi ya ce, "Baby, wannan kyau haka? Ai sai ki gigita ni." Murmushi ta ce, "Ai dama nake kullum ka dinga gigicewa a kaina." Dariya ya yi ya ce, "To mai yayi saura? Ai dama ni gigitacce ne, amma fa a kan sonki." Ya matsa fuska ta yi ta ce, "Baby, yunwa nake ji." Ya ce, "Ok, bara na kira Mommy ta turo mana da abinci ko?" Shagwaɓa fuska ta yi ta ce, "A'a baby, ka bar Mommy ta huta. Ba akwai wannan yarinyar a cikin gidan nan ba? To ai ko ita za ta yi mana girki." Kallonta ya yi ya ce, "An gama gimbiya, yanda kike so haka za a yi." Miƙewa ya yi ya ce, "Bara na je na sanar da ita, ta gaggauta nema wa gimbiyata abin da za ta ci." Ita ma miƙewa ta yi ta ce, "Baby, tare za mu je." A tare suka fito, kai tsaye ɗakin Ummi suka nufa, hannunsu riƙe da juna sai wani murmushi yake yi. Shiga suka yi cikin ɗakin, babu ko sallama. Ummi da ke zaune tana chatting ita da Hauwa, sai jin shigowarsu ta yi. Ba ƙaramin tsorata ta yi da ganinsa a cikin ɗakin nata ba. Miƙewa ta yi tsaye, bakinta na rawa ta ce, "Ya Muhammad, barka da safiya." Ko kallonta bai yi ba, bare ta sa ran zai amsa. Kallonta Minat ta yi a wulaƙance ta ce, "Ke, ki iya bakinki. Buɗe kunnenki da kyau ki saurare ni. Kada na ƙara jin sunan mijina a bakinki. Sunan mijina mai daraja ne, ya fi ƙarfin fitowa daga wannan banzan bakin naki. Baby, dama wannan abar ce aka ƙaƙaba maka? Duk talauci ya riga da ya gama cinye ta? Amma gaskiya an cutar min da kai. Salon ta goga ma talauci? Wallahi baby na tsani talaka, ba na son ko da hanya ne na haɗa da su." Ido ya zura mata, yana jin son tana ƙara shiga zuciyarsa. Cikin muryar rarrashi ya ce, "Kwantar da hankalinki baby na. In dai ba kya son zamanta a gidan nan, to sai ki sanar da ni, yanzun nan sai na sake ta, ta koma gidansu. Don ni ma wallahi ina jin raɗaɗi da takaicin ganinta da nake a cikin gidana." Turo baki Minat ta yi ta ce, "A'a baby, idan ka sake ta waye zai riƙa yi min girki da sauran ayyuka? Ka dai bar ta, ko.
Ko don ta dinga yi mana hidimar gida. Kallon su Ummi ta yi cike da takaici, irin cin mutuncin da suke mata. Hawayen da ke ƙoƙarin zubowa ta yi saurin maida su. A ranta ta ce, "Ni ce ma zan riƙa yi muku aiki? Saboda kin samu sake daga gun mijinki? Wato ke ma za ki ce za ki taka ni son ranki. To wallahi ba zan ɗau cin mutunci daga gare ki ba." Minat ta ce, "Ki zo mu je ki dafa mana abin da za mu ci. Daga ni har baby. Yunwa muke ji. Ina fatan dai kin iya girki. Don wallahi idan kika girka min irin wanda kika saba ci a gidan iyayenki, wallahi sai ranki ya ɓaci. Don ba zan ɗau gidadanci da ƙauyanci ba." Ɗago kai Ummi ta yi, ta sauke idanunta a kan Minat. Ta ce, "Yanzu saboda Allah girki ma ni zan miki? Ni ma fa aure ni yayi, ya kawo ni gidan nan, ba aiki ba." Kamin ta ƙarasa maganarta, ta ji saukar mari a kan fuskarta. Minat ce ta kai mata mari. Cikin fushi ta ce, "Ke matsiyaciya, na fi ƙarfin ki kalle ki faɗa min magana. Ki dube ni da kyau, na miki kama da wacce ta taso cikin wahala? Idan kika sake yin kuskuren kiran kanki da matar gidan nan, wallahi sai na koya miki hankali. Kuma wallahi aiki ya zamo miki dole ki yi. Don ko uwarki bata isa ta hana ki aiki a gidana ba." Ran Ummi ba ƙaramin ɓaci ya yi ba jin Minat na zagin uwarta. Za ta yi magana Muhammad ya dakatar da ita, gami da faɗin, "Za ki je ki mata aikin da ta sa ki ne? Ko sai na saɓa miki a cikin gidan nan? Minat tana da daman da za ta saka ki duk wani aiki. Idan ko kika ƙi yi mata, ko kika yi mata musu, wallahi zan ɗau tsatstsauran mataki a kanki. Don ba zan bari ki raina min mata ba. Na ga kina ji da raini. Tana magana kina mayar mata saboda kin raina ta, to ki shiga hankalinki. Domin ko takalmin sawanta ya fi ki daraja. Ki wuce mu je ki mata aikin da ta saka ki." Fita suka yi, Ummi ta bi su a baya. Zuciyarta na mata ƙuna. Yamutsa fuska Minat ta yi ta ce, "Sakwara za ki min da miyar egusi, sai kuma farfesun kayan ciki." Kallon Muhammad ɗin ta yi ta ce, "Baby, kai kuma mai kake so a dafa ma?" Murmushi ya yi ya ce, "Duk abin da za ki ci, ni ma shi zan ci." Murmushi ta yi gami da ɗaura kanta a kan kafaɗarsa. Ummi kicin ɗin ta wuce, ta fara aikinta, tana jin takaici a cikin ranta. Ba ta ɓata lokaci ba ta kammala komai, ta zuba a cikin kula, ta zo kan dining ta jera. Ƙarasawa ta yi inda suke, fuskar ta ɗaure, babu alamar fara'a a tare da ita. Ta ce, "Ga abincin can a dining, na kammala." Wani kallo Minat ta wurga mata ta ce, "Ki je ki gyara min ɗaki, zanin gadon da ya ɓace da jini sai ki wanke." Sakin baki Ummi ta yi tana kallon ta, don ta ga abin akwai rainin wayo a ciki. Miƙewa ya yi ya ce, "Ko ba za ki yi ba ne kike kallon ta?" Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, "Zan yi." Shigewa ɗakin ta yi, idanunta suka sauka a kan gadon. Zanin gadon ya ɓace da jini. Hawaye ne suka zubo daga idonta. Tausayin kanta ne ya kama ta. Ta yaya za ta iya wanke wannan ƙaton zanin gadon bayan ba ta jin ƙarfin jikinta? Gyara ɗakin ta yi, ta shiga toilet ta fara wanke zanin gadon. Da ƙyar ta samu ta wanke, tana jin jiri na ɗibar ta, kamar za ta faɗi. Fito da shi ta yi ta shanya a harabar gida. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Duk wani ayyukan gidan ita take yi. Minat ba ta komai, sai dai ta yi wanka ta ci abinci. Hatta share ɗakinta ba ta yi, sai dai Ummi ta yi komai na gidan. Ta mai da ita tamkar baiwa. Ga shi kullum cikin zaginta take, sai ka ce 'yar aikinta. Kano, Ruƙayya ta kasa samun farin ciki daga gun mijin nata. Duk wata kyautatawa tana yi masa, amma shi hankalinsa kwata-kwata baya kanta. Wannan abu na yi mata ciwo a rai. Sai yanzu take da na sanin auren wanda zuciyarsa ta mace da ƙaunar wata. Yau ma kamar kullum, zaune yake a falo ya yi nisa cikin duniyar tunani. Ƙarasowa ta yi inda yake, ta zauna a gefensa ta ce, "Ya Haidar, ni da abin da ke cikina muna buƙatar kulawarka. Ina tsoron kada damuwa ta yi min yawa, na zo haihuwa na samu matsala ko kuma na rasa raina."
Don Allah ya Haidar, ni ma ka nuna min ƙauna kamar yadda kowanne miji yake nuna wa matarsa, ko don albarkacin ɗan da ke cikina. Hawaye ne suka gangaro kan fuskarta. Jikinsa ne ya yi sanyi. Take tausayinta ya kama shi. Hannu ya sa yana share mata hawayen da suka ɓata mata fuska. Rungume ta yayi a jikinsa. Ki yi haƙuri Ruƙayya, ni kaina na san ban kyauta miki ba. Ki yi min uzuri. Ruƙayya, zuciyata ta daɗe da suma. Idan kika ce za ki farfaɗo da ita da ƙarfi, za ta iya macewa. Amma idan kika bi ta a hankali, za ki ci nasarar farfaɗo da ita. Za ta farfaɗo cike da ƙaunar wacce ta farfaɗo da ita. Ki yafe min matata, na gagara sauke nauyin da Allah ya ɗaura min. Wallahi tun farko abin da nake gudu kenan. Shi ya sa na nuna ƙin amincewa da aurenmu, saboda ba na son na cutar da ke. Gashi kuma na kasa mantawa da Ummi a raina. Jikina yana bani, Ummi tana cikin wani hali mara kyau. Shi ya sa kika ga na kasa samun natsuwa a cikin kwanakin nan. Ina yawan jin faɗuwar gaba. Tabbas, Ummi tana cikin matsala. Ina jin hakan a jikina. Wani baƙin ciki ne ya tsaya mata a wuya. Cikin ɓacin rai ta ce, yanzu ya Haidar, ina zaune a gidanka matsayin matarka. Baƙin ciki na neman kashe ni? Ba ka taɓa tunanin halin da nake ciki ni da abin da ke cikina? Amma kana tunanin wata can wacce ta manta da kai, tana zaune lafiya ita da mijinta. Amma kai ka kasa bani haƙƙina na aure. Yau kimanin wata 5 da aurenmu, sau ɗaya ka taɓa kusanta ta. Nan ma a ranar da aka kawo ni gidanka ne. Har Allah ya azurta mu da samun ƙaruwa. Amma ka fifita wata a kaina. Tashi ta yi ta shige ɗaki. Bai bi ta ba, amma shi ma ya san tabbas bai kyauta mata ba. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Haidar na ƙoƙari wajen ganin ya sauke nauyin da Allah ya ɗaura masa. Yanzu Ruƙayya tana samun kulawa daga gare sa. Yana ƙoƙari wajen danne duk wata damuwarsa. Hakan ba ƙaramin yi wa Ruƙayya daɗi ya yi ba. Yanzu cikin Ruƙayya na da wata 9. Ta shiga watan haihuwarta. Haidar ya ɗau hutu a wajen aiki, don tsoro yake kada ya fita aiki naƙuda ya kama ta. Babu mai taimaka mata, ita ɗaya a gida. Baya zuwa ko'ina ko gun Adam baya zuwa. Sai dai Adam ɗin ya zo gidan ya same sa. Ranar Alhamis, da misalin ƙarfe 12:20 na dare, naƙuda ta taso wa Ruƙayya. Gadan-gadan, cikin wahalalliyar murya ta ce, ya Haidar, ya Haidar. Haidar da ke bacci ya fara jiyo murya kamar a mafarki. Tashi yayi ya ce, lafiya Ruƙayya? Cije leɓe ta yi ta ce, marata ke min ciwo. Wayyo Allah! Miƙewa ya yi da sauri ya ce, subhanallah. To ko dai haihuwar ce ta zo? Ɗaga ta yayi ya sa ta a mota. Tada motar ya yi suka nufi hospital. Suna isa aka yi ciki da Ruƙayya. Shi kuma waya ya yi wa Ammi ya sanar da ita suna asibiti. Ruƙayya na naƙuda. Ammi bata ɓata lokaci ba ta iso. Har aka kira sallar asuba Ruƙayya na fama da naƙuda. Haidar ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba. Ammi ta dube sa ta ga hankalinsa gaba ɗaya baya jikinsa. Dafa kafaɗarsa ta yi ta ce, Haidar, ka kwantar da hankalinka. Insha Allah za ta sauka lafiya. Kai dai ka tashi ka je ka yi sallah, kai mata addu'a, Allah ya sauke ta lafiya. Tashi ya yi jiki a sanyaye ya tafi masallaci. Ana idar da sallah ya daɗe yana addu'a, Allah ya sauke ta lafiya. Ko da ya dawo asibitin, Ruƙayya bata haihu ba. Kiran Adam ya yi ya sanar masa tun jiya suna asibiti. Adam da Mom tare suka taho asibitin. Mom ta nufi inda Ammi take zaune. Adam ƙarasawa inda Haidar ɗin yake, hankalinsa a tashe. Dafa shi yayi ya ce, har yanzu bata haihu ba? Ko Haidar? Hawaye ne suka zubo daga idonsa ya ce, bata haihu ba. Wallahi ina tausayin yarinyar nan. Tun jiya take fama da wahala, gashi har yanzu shiru. Adam, ina jin tsoro, kada wani abu ya samu Ruƙayya. Adam ya ce, kwantar da hankalinka, insha Allah za ta sauka lafiya. Fatima ta kira Ammi akan su gaisa. Ammi ke sanar da ita suna asibiti, Ruƙayya za ta haihu. To masu sauraro, Bari mu dakata a nan.